Wani takaitaccen bidiyo da ya bayyana a ranar Juma'a da ta gabata, ranar 11 ga watan Julai shekara ta 2025, ya nuna yadda 'yan tawayen PKK, wato 'yan tawayen Kurdawa waɗanda suka jima tun 1978 suna fafutuka domin kafa ƙasar Kurdawa, suna miƙa makamansu, inda ga kimanin mutum 30 tsakanin maza da mata suna zuwa suna jefa makamansu a cikin wata tukunya. An ce hakan ya biyo bayan sulhu da aka yi da su ne, inda wani ɓangare nasu suka fara ajiye makamai. Waɗannan wani ɓangare ne na 'yan tawayen Kurdawa waɗanda suke a Iraƙi, kuma bikin ƙona waɗannan makamai ya faru ne a cikin Iraki, wanda hakan ya faranta ran Recep Tayyip Erdogan, inda ya alakanta hakan da buɗe sabon shafi a cikin tsaron ƙasar. Idan za ku tuna, a lokacin yaƙin Syria mun taɓa muku tsokaci game da suwaye Kurdawa da dalilin da yasa suka ɗauki wato makamai. Mun kamanta su da 'yan Biafra, domin kuwa suna ikirarin cewa suna da ƙasa mai zaman kanta a yankunan su, ba sa ƙarƙashin ikon Turkiya, yayin da Turkiya take ganin su ɗin wani ɓangare ne na ƙasar, wanda hakan yasa suka ɓangare suke ta fafutukar kafa ƙasa. Mun yi maganganu masu yawa game da wato mazaunin Kurdawa da yadda suke da tasiri a duniya, kasancewar su mutane ne da Allah ya su da yawa, akwai su a Syria, akwai su a Iraƙi, har a Iran akwai su, sai dai sun fi yawa a Turkiya. Shin buƙatar su za ta biya a ƙarshe za su iya kafa ƙasa mai suna Kurdistan kamar yadda suke fitar da map da wannan sunan? Duk da yake a taswirar duniya babu wata ƙasa mai suna Kurdistan a haƙiƙa, sai dai yankin su, inda wannan yanki ya kasance mallaki ne na ƙasashe kamar da kake gani waɗanda suka yi iyakoki da yankin.